Assalamu alaikum jama'a masu sauraron mu, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan fili, filin da muke karanto muku littafin nan Mazan Jiya na uku, wallafar Abdulaziz Sani Madakin Gini. To dan da ba ku manta ba, shirin da ya gabata mun tsaya a daidai inda aljani Maraful da Was ya buɗe fuka-fukansa ya tashi sama hankali. Ramlatu Siyam tana ɗaga jama'a ta hannu, su ma suna ɗaga mata. Kowa na zub da hawaye har Maraful da Wasu ya kule a cikin sararin samaniya. Na muka dakata wancan shirin, kuma halin yanzu za mu ci gaba. Aljani Maraful da Wasu ya wanzu yana mai tsala gudu a cikin sararin samaniya babu sassauci har sai da ya shafe tafiyar sa a 2.5 cif, sannan ya so dajin Raful Masunur ya sauka tsakiyar dajin. Daji ne mai ɗauke da ni'ima sosai, akwai kyawawan bishiyoyi, duwatsu da dabbobin daji iri-iri, babu kalar da babu, masu haɗari da marasa haɗari. Ko da saukar Maraful da Wasu a cikin wannan daji, sai shi da Ramlatu Siyam suka kamu da tsananin sha'awar dajin. Shi ko Sarki Lafaru sai ya kamu da tsananin tsoro, musamman da ya jiyo kukan manyan dabbobin daji daga nesa suna gurnani. Ko da Ramlatu Siyam ta fahimci halin da Sarki Lafaru ke ciki, sai ta bushe da dariya. Al'amarin da ya bai Maraful da Wuz da Lafaru mamaki kenan. Maraful da Wuz ya dube ta ya ce, "Ya ke wannan sarauniyar kyawawan matan duniya, ina dalilin wannan dariya taki?" Ramlatu Siyam ta yi shiru gabarin dariya, sannan ta ce, "Gani ne mijin da zan aura rago ne kuma matsoraci, gashi ba zan taɓa yadda ya kusance ni ba face ya kama kan riƙaƙƙen zaki a matsayin sadaki na." Ko da jin wannan batu sai hankalin Lafari ya dugunzuma ainin, ya ce, "Haba, ya ni da na rasa dukkan ƙarfin dantse na zaki ce sai na je na kashe zaki na yanko kansa?" Da jin haka sai Ramlatu Siyam ta murtuke fuska ta ce, "Ai ku ashe ba za ka taɓa zama mijina ba. Ai mu a ƙasan mu wannan ita ce al'adar mu ta aure, kafin namiji ya kusanci matarsa sai ta zaɓi irin jaruntakar da take so yi, kuma sai ya yi ta. Inda za mu tsufa a haka a matsayinka na mijina, ba zan taɓa yarda da kai ba sai ka zo min da kan zakin da ka kashe da hannunka. Saboda haka ka shirya, da gobe da safe za ka fara shiga cikin wannan daji domin farautar riƙaƙƙen zaki. Ka sani cewa idan ka kamun kan yaron zaki ka yi wahalar banza." Ko da gama faɗin haka sai Ramlatu Siyam ta ɗauki tanti da kan aljani Maraful da wasu ta fara ƙoƙarin kafa shi. Shi ko Sarki Lafari sai koma gefe ɗaya tagumi, yana tunanin wannan sabon al'amarin da Ramlatu Siyam ta zo masa da shi. Nan take ji ya tsani kansa, kuma nadama ta zo masa, ya ce a zuciyarsa, inda ya san cewa zai shiga cikin wannan tsananin tashin hankali, da tun farko bai yadda ya baro ƙasarsa ba, ya sha wannan baƙar wahala da fuskantar tashin hankali, kai gara ma ya kashe kansa ya huta da takaici da baƙin ciki. Har Ramlatu Siyam ta gama kafa tantin, ta ɗauko Rahila ta shigar da ita cikin tantin, ta kwantar da ita, sannan ta duba kayayyakinta ta kai ciki ta zube. Lafari dai bai daina tunani ba. Yana cikin tunanin da Ramlatu Siyam ta fito daga cikin tantinta, ta dube shi ta ce, "Ai sai ka tashi kai ƙoƙarin kafa naka tantin, domin ba zai na kwanta a waje ɗaya tare da kai ba face ka kamun sadaki na." Tana gama faɗa haka ta juya ta koma cikin tantinta. Shi ko Sarki Lafaru sai hankalinsa ya ƙara dugunzuma ainihin, ya rasa abin da ke masa daɗi a duniya. Kawai sai ji Maraful da Wasu ya bushe da dariya. Al'amarin da ya fusata shi kenan, ya daka Maraful da Wasu harara ya ce, "Kai kuma menene baka dariya?" Maraful da Wasu ya ce, "Gani ne za ka ba mu kunya a matsayinka na ɗa namiji. Ka tuna cewa Ramlatu Siyam yarinya ce ƙanƙanuwa a kanka, tunda shekarunka sun ninka nata. Ka kuma tuna cewa manyan mazajen duniya sun mutu bakin cikin rashin mallakar gimbiya Ramlatu Siyam, amma kai gashi yanzu zaka mallake ta a karan banza saboda kawai ta ce ka kakar riƙaƙƙen zaki a matsayin sadakinta, shine kuma zaka karya? To baka da wani zaɓi wanda ya fi ka kawo wannan sadakin, in ba haka ba kuwa har abada ka rasa ta, kuma sai maƙiyanka sun samu nasarar halaka ka a cikin ƙanƙanin lokaci. Ina tabbatar maka da cewa ni ma ba zan taimaka maka da komai ba akan samu wannan sadakin, domin idan ka kasa samo sadakin da kanka, yar da za ku haifa ba za ta zamo gagarumar jaruma ba, saboda ba a samun sadauki sai daga tsatson sadaukai. Duk da cewa kai gwarzon sadauki ne a da, ai a yanzu ka zama rago, kuma sadaukantakarka ba za ta dawo ba sai bayan ka haifi wannan ya taka har ta girma." Ko da gama faɗin hakan sai aljani Maraful da wasu ya ɓace ɓat, ya sake bayyana a bakin tantin gimbiya Ramlatu Siyam, ya gyara murya.
Nan take Ramlatu Siyam ta fito daga cikin tantin, ta dubi Maraful da wasu ta ce, "Me kake da buƙata?" Ya na cikin biyayya ce, "Ina son na ji lafiyar Gimbiya Rahila ne, domin na san matsayin da nake ciki." Ko da jin wannan batu sai Ramlatu Siyam ta ajiye zuciya, sannan ta ce, "Rahila ta farka daga bacci, har ma na bata ruwa ta sha, amma fa har yanzu bata iya buɗe bakinta ba, balle ma ta magana, kuma idanunta ma da ƙyar take iya buɗe su. Yanzu dai na sake bata wannan ɗigon magani ta sha, ta koma bacci. Ka ƙara haƙuri, wataƙila nan da kwana 3 ta samu sauƙi sosai har ta iya magana." Ko da Maraful da zai ji haka sai hankalinsa ya ɗan kwanta. Ya godiya ga Ramlatu Siyam kuma ya roƙe ta akan ta ci gaba da kula da Rahila har zuwa sa'ad da za ta samu lafiya. Gimbiyar Ramlatu Siyam ta yi masa alƙawari cewa lalle za ta ba ta kyakkyawar kulawa iyakar yadda ya kamata. Ba tare da ɓata lokaci ba Sarki Lafaru ya miƙe tsaye fara kafa nasa tantin. Bisa mamaki sai ya samu ɗan ƙwarin jikinsa, amma bai ji rabin ƙarfin dantsansa ba irin na da. Nan take farin ciki ya lulluɓe shi har ya fara tunanin cewa zai iya shiga dajin ya farautar rikakken zaki. Haka da ya ci gaba da aikin kafa tantin nasa cikin murna har ya kammala, sannan ya shiga ciki ya kwanciyarsa, ya ci gaba da tunanin zuci har bacci ya kwashe shi bai sani ba. Yayin da dare ya so mai sosai, sai mugayen dabbobin daji suka fara zarya a kusa da inda tantin Ramlatu Siyam yake. Amma duk dabbar da ta yi arba da aljani Maraful da Wus, sai kaga ta firgita ta koma da baya a guje zuwa cikin daji tana koke-koke. Wato dai sai da aljani Maraful da Wus ya bayar da cikakken tsaro a gare su. Kashe gari da safe Sarki Lafari ya farka daga bacci, sai miƙe zumbur ya fito daga cikin tantinsa domin ya ga lafiyar abokan tafiyar tasa. Yana fitowa ya iske Ramlatu Siyam a zaune. Aljani Maraful da Wus na zaune kusa da ita cikin nishaɗi suna ta hira har da dariya. Nan take Lafari ya gangara zuwa cikin wata ƙorama da ke bayan inda suka kafa tantin nasu, ya tuɓe kayansa ya faɗa cikin ƙoramar domin ya wanka. Kash, rashin sani ya fi dare duhu. Ashe akwai wata ƙatuwar kada a cikin wannan ƙorama bai sani ba. Akwai yana cikin wanka sai ga wannan kada ta taso masa, ya yunkura domin ya ruga waje daga cikin ƙoramar, sai ga ai ba zai iya gujewa kada ba. Cikin tsananin tsoro Sarki Lafaru ya kurma uban ihu. Aiko sai Ramlatu Siyam da aljani Maraful da wasu suka rugo zuwa bakin ƙoramar. Da isowarsu suka iske ƙatuwar kadar ta wangabe bakinta za ta haɗiye Sarki Lafaru. Cikin zafin nama Lafaru ya goce, bai san sa'ad da ya rungumi kadar ba. Suka fara koka a kan ruwan, tana danna shi ƙasa, shi ma yana ƙoƙarin tasowa sama, kuma yana ci gaba da ihu game da kiran taimako. Har Maraful da Waz ya yunƙura zai kai masa ɗauki, sai Ramlatu Siyam tana shi ta ce, "A haka ne zai iya samo sadaki na? Wannan fa kada ce ba riƙaƙƙen zaki ba. Mu ƙyale shi kawai fara ba kansa horo tun kafin ya arba da riƙaƙƙen zakin." Nan fa aka ci gaba da gumurzu tsakanin wannan kada da Sarki Lafaru a cikin wannan ruwa. Sarki Lafaru ya ci gaba da rukunkume kadar iya ƙarfinsa, ya ƙi yadda ya sake ta. Da yake kada ta riƙu sosai, sai kuwa ta kasa ƙwacewa, amma sai ta yi amfani da jelarta ta rinka dukan jikin Lafaru. Duk sa'ad da ta maka masa jelarta, sai kaga kamar da takobi aka yanke shi. Take jikinsa ke darewa, jini ya tsartuwa ko feshi, yana mai ƙwalla ihu. Amma duk da haka ya ƙi yarda ya saki kadan, duk da cewa wani lokaci tana danna shi zuwa ƙarƙashin ruwan, numfashinsa na ɗaukewa. Da zarar kadan ya taso sama, sai kaga sun ci gaba da gumurzu. Kafin a jima jikin Lafari kaca-kaca da raunuka. Ita kwa kadan sai ta ji ta fara gajiya, don haka sai ta nutso ƙasa ta ƙi ɗagowa sama. Ko da Lafari ya ga numfashinsa na neman ɗaukewa gaba ɗaya, sai ya saki kadan babu shiri ya fara iyo da sauri don ya kai bakin gaɓar ƙorama. Aiko sai kadan ya juyo da sauri suka kasa sabon tsere. Yayin da Sarki Lafari ya auna ya ga cewa kafin ya isa bakin gaɓar sai kadan ya ci masa, sai kawai ya juya tare shi. Wannan karan sai kadan ya kai kafarsa hari. Lafari ya goce cikin zafin nama, amma duk da haka sai da kadan yawa wuri tsokan nama mai kauri a cinyar Lafaru. Lafaru ya kurma uban ihu a lokacin da ya wof ya sake rungume kadan suka ci gaba da kokawa kan ruwan. Da ƙyar da su ɗungushi Lafaru ya samu ya zare wata siririyar wuƙa a jikinsa, ya ɗaga sama ya kirɓa kadan. Bisa sa'a sai ya soke ido guda na kadan. Take idon ya fashe, sai ga jini yana bulbula. Lafari ya sake ɗaga wuƙar ya.
Ya lima ta kan ɗaya idan na kaɗan. Aiko sai kaɗan ya wata irin gagarumar ƙara ya ƙasa, ya lime zuwa ƙarƙashin ƙoramar, bai sake tasowa sama ba. Nan fa Lafari ya fara iyo da ƙyar har ya samu ya fito bakin gaɓar ƙoramar. Yana fitowa ya baje a ƙasa sumamme. Ko da Gimbiya Ramlatu Siyam da Maraful Dawus suka ga irin raunukan da wannan kada ya wa Sarki Lafaru, sai suka kamu da tsananin tausayinsa. Nan take Ramlatu Siyam ta ruga da gudu zuwa bakin ƙoramar, ta ɗauko Lafaru ta kai shi cikin tantinsa. Da kanta ta shiga masa magani, ta ɗinke raunukan da suke buƙatar ɗinki. Wannan rauni da ke kan cinyarsa kuwa sai magani ta zuba masa, sannan ta nannaɗe shi da yanki mai kyau saboda wajen ba shi da kyan gani. A sannan ne Sarki Lafaru ya farfaɗo daga dogon suman da yana buɗe idanunsa ya arba da Gimbiya Ramlatu Siyam tsuguna a kansa tana murmushi. Kawai sai ta dube shi ta ce, tabbas kayi namijin ƙoƙari, akwai alamun cewa za ka iya kawo sadaki na, amma fa sai ka yi matuƙar jajircewa. Ko da gama faɗa haka sai ta miƙe tsaye ta ce, ga abincinka alacinka nan na ajiye maka, lalle sai ka jinya kwana 7 sannan za ka samu ƙwarin jikinka har ka iya fita farautar sadaki na. Nan take Ramlatu Siyam ta juya ta fice daga cikin tantin, tana wajen Sarki Lafaru ta nemi masa wani irin murmushi mai kama da na mugunta. Al'amarin da ya fusata shi kenan, ya ji kamar ma ya haƙura da aurenta, amma da ya tuna cewa idan bai aure ta ba duk wahalar nan da ya sha a baya ta zama ta banza, sai ya ga batun haƙura bai taso ba, ko da zai rasa rayuwarsa kuwa. Da haka sai ya ƙarfafa zuciyarsa akan cewa lalle sai ya kawo sadakin auren Gimbiya Ramlatu Siyam ta kowanne hali, ko da ku shine sanadin ajalinsa. Lokacin da Ramlatu Siyam ta fito daga cikin tantin Lafaro, sai ta hango aljani Maraful da wasu zauna can gefe ɗaya tagumi, hawa yana zuba daga cikin idanunsa. Cikin tsananin mamakin Ramlatu Siyam ta ƙarasa gare shi, ta zauna dab da shi, ta dube shi ta ce, ya kai sarkin sadaukan aljanu, me ya faru kake tunani mai zurfi haka har da zubar da hawaye? Ko da jin wannan tambaya sai Maraful da zai ajiye zuciya, sannan ya share hawayensa ya ce, ya ke tauraruwar taurarin mata ta duniya, ki sani cewa ba komai ne ya sa ni wannan zubar da hawaye ba, face tsananin takaici bisa halin da muke ciki a rayuwarmu ne da ku. Zaman da ne a nan yanzu na tuno da irin labarin ku da kuka bani bisa tsananin wahalar da kuka sha a cikin waɗannan dazuzzuka guda 5 kafin ku iso kogon Darul Sina, da yadda wasunku suka rasa masoyansu. Gashi kuma shi kansa wanda ya yaudare ku ya jefa ku a cikin wannan bala'i, ya tashi a tutar babu. Ƙarshe ma ya rasa rayuwarsa a banza, bai cika burinsa ba. Hakika abin da na fahimta a rayuwa shine kowanne mahaluki yakan mutu da burinsa ne, domin buri baya yankewa face ajali ya riske shi. Babu mamaki mu ma nan da burinmu duk za mu mutu. Sa'ad da Maraful da ya zo na azancansa, sai Gimbiya Ramlatu Siyam ta ajiye zuciya a lokacin da idanunta suka ciko da ƙwalla, sannan ta ce, ya kai sadaukin aljanu, ka yi sani cewa ita wannan rayuwar duniya babu wani abu madawwami a cikinta, walau farin ciki ko bakin ciki. Yanzu dai ka ɗauki misali a kaina, tunda na taso ina ƙarama ban san wata wahalar duniya ba, kuma ban san kowa ba sai mahaifina. Tunda sa'ad da uwata ta mutu ban fi shekaru 3 ba, babu mahalukin da na shaƙu da shi sama da ubana. Amma yau gashi mutuwa ta raba mu, na rasa daular da nake ciki. Yau ni ce a cikin daji ina rayuwa shigen irin ta dabbobi, wacce ba ni da tabbacin tsaro na lafiyata, kuma abin da zan ci ma sai na nema. Komai ni zan wa kaina. A take kama da tsananin tausayin Gimbiya Ramlatu Siyam, hawa ya sake zubo masa. Ko daga nan haka sai ta mara Ramlatu Siyam ta faɗa kan ƙirjinsa ta rungume shi, kuma ta fashe da matsanancin kuka yana mai rarrashinta. Kamar yadda Ramlatu Siyam ta faɗi haka al'amarin ya kasance. Wato sai da Sarki Lafari ya kwana 7 yana jinya jikinsa, sannan ya samu lafiya game da ƙwarin jikinsa. A ranar kwana na 7 ne da hantsi, Ramlatu Siyam ta ka Sarki Lafari takobinta game da garkuwarta ta yaƙi ta miƙa masa ta ce, gashi ya kai mijina na gobe, kai sani cewa lokaci yayi da zaka tafi neman sadakina. Saboda haka daga nan zuwa faɗuwar rana ina sauraron dawowarka tare da sadakin nawa, sai ka kama hanya ka nausa cikin daji. Sa'ad da Ramlatu Siyam ta zo na azancenta, sai Sarki Lafari ya ji tsoro ya baibaye shi, kuma ya ji kamar ya ce ya fasa auren, amma sai ya daure bai ce ƙala ba. Cikin sanyin jiki da alamun karen zuci.
Ya karɓi takobin da garkuwar, sannan ya ce, "Shin zaki iya bani aron Maraful da Wos ya min rakiya?" Ramlatu Siyam ta murmushi irin na bugunta ta ce, "Babu mai maka rakiya face takobinka da garkuwarka. Idan har rana ta faɗi gari yayi duhu muka ga baka dawo ba, mun san ka mutu. Sai mu jira zuwa ranar da Rahila za ta gaya Maraful da Wos inda wasiyar masoyiyarsa take, sannan mu tashi mu bar wannan daji." Ko da gama wannan jawabi, sai Ramlatu Siyam ta juya ta tafi zuwa cikin tantinta. Cikin fushi da ƙunar rai, Sarki Lafari ya juya ya durfafa cikin daji. Yana tafe yana huci kai kace zai iya tarwatsa rundunar mayaƙa guda saboda kwarjininsa da ƙirarsa irin ta salokai. Amma ga wanda ya sani, banza ce ta kori wofi, domin ba zai iya tsinana komai ba. Abu ne ma mawuyaci ya iya tsira da rayuwarsa. Sarki Lafari ya ci gaba da tafiya har ya nisa a cikin daji, duk da ya san cewa ba shi da wata jarumtaka a jikinsa wacce zai iya kashe riƙaƙƙen zaki har ya ciro kansa. Amma sai ji dukkan tsoro ya kau daga cikin zuciyarsa. Ko mutuwa ce ta tare shi, ba zai gudu ba, saboda ya fusata ainihin kuma zuciyarsa ta ƙeƙashe. Sau tari a rayuwa dakewar zuciya shi ke haifar da samun nasara, ba wai ƙarfin jarumtaka ba. Sai da Sarki Lafari ya yi na a daji yana farautar riƙaƙƙen zaki, amma bai gan shi ba. Wani abu da ya ɗaure masa kai shine, ko daga nesa idan waɗansu mugayen dabbobin suka hango Lafaru, kamar su damusa, kura da sauransu, sai kaga suna koma da baya ko su sauya hanya. Abin da bai sani ba shine tsananin kwarjininsa ne yasa dabbobin suke tsorata da shi. Lokacin da Lafaru ya gaji da yawo a cikin dajin har ya ji kishirwa ta kama shi, sai ya je ƙarƙashin wata doguwar bishiya ya zauna, sannan ya fidda ɗan guzurin abincinsa ya fara ci. To abin da bai sani ba shine ashe akwai abin da ya fito nema akan wannan bishiya da ya zauna a ƙarƙashinta. Wannan murtikeken riƙaƙƙen zaki ne kwance akan bishiyar yana bacci. Zakin bai daɗe da cinye wata barewa ba da ya maki. Bayan ya ci ya ƙoshi kuma ya je ya sha ruwa, sai ya zo ya hau can saman bishiyar ya kwanta. Yana kwanciya kuwa sai bacci ya sace shi. Da yake barcin nasa bai yi nisa ba, ko mun shari bai fara ba. Ko da Lafari ya fara cin abincin, sai sautin taunarsa ya sa zakin ya farka. Aiko yana leƙa a ƙasa ya arba da Lafaru, sai ya kwarara uban gurnani mai tsananin firgitarwa. Gurnanin nasa ya cika dajin gaba ɗaya da amsa kowa, hatta Maraful da wasu da Ramlatu Siyam da ke can tsakiyar dajin sai da suka ji wannan ruri na zaki. Cikin tsananin farin ciki Ramlatu Siyam ta daka tsalle ta faɗa kan aljani Maraful da wasu, tana mai cewa, "Na samu miji." Bisa mamaki sai ta ga Maraful da wasu ya sunkuyar da kansa ƙasa cikin alamun kare zuci, sannan ya ce, "Wannan rurin zakin da kika ji ba na fitar rai ba ne, ruri ne na tsoratarwa. Tabbas Lafaru ya yi mugun gamo da murjejin zaki kuma riƙaƙƙen gaske, domin sai zakin da ya haura shekaru 30 a duniya shine yake irin wannan ruri." Ko da jin wannan batu sai hankalin Ramlatu Siyam ya dugunzuma ainin. Ta ji kamar ta ruga da gudu zuwa cikin dajin domin ta kai wa Lafara ɗauki, amma sai ta dake. Lokacin da wannan zaki ya wannan ruri, sai Lafari ya miƙe zumbur a matuƙar tsorace domin ya gudu. Aiko sai zakin ya duro a kansa ya turmushe shi a ƙasa. Suka kama kokawa suna murgin-murgin. Zakin ya fara ƙoƙarin ya kafa haƙoransa akan maƙoshin Lafaru, shi ko sai ya dage iya ƙarfinsa yana gabza zakin naushi. Suka ci gaba da turmutsutsu da birgima a ƙasa. Nan da nan zakin ya kakkarce jikin Lafaru da faratan hannayensa da na ƙafafunsa saboda tsananin zafi da zogi. Sai da ƙarfin Lafari ya ragu ainihin. Albarkacin murgina da suke ne shi ma zakin fuskarsa ta rinƙa gwaruwa a jikin duwatsu da bishiyoyi har ya samu raunuka. Jini ya cika fuskar tasa. Aiko suna cikin birgima a ƙasan ne da murgina suka faɗo zuwa ƙasan wani rami wanda ruwan kogi ne ke azababban gudu a cikinsa. Suna faɗuwa cikin ruwan sai kowannensu kansa ya bugu akan duwatsu, duk suka suma. Igiyar ruwa ta tafi da su zuwa can gaɓar kogi ta watsi da su. Sai da iska ta buge su sannan Lafaru ya fara farfaɗowa. Ko da ya yunkura domin ya miƙe tsaye sai ji ya kasa, saboda ji ya kamar ba shi da ƙafar dama. Ko da ya dubi ƙafar tasa sai ya ga ta karkace kuma ta kumbura sintim. A nan ya gane cewa karewa ya yi. Al'amarin da ya matuƙar tashin hankalinsa kenan. Kwatsam sai wannan zaki ya farfado daga dogon zuman da yi. Aiko yana buɗe idanunsa ya arba da Lafara zaune a gabansa, sai ya daka tsalle game da wangame bakinsa zai afka masa.
Cikin tsananin zafin nama Lafaru ya cizgo wata ƴar ƙaramar bishiya da ke dab da shi, ya sama ya tare zakin. Bisa sa'a kuwa sai tsinin reshen bishiyar ya shige cikin hancin zakin ya bullutso ta wuyansa. Suna faɗuwa ƙasa shi da zakin. Sai zakin ya kama mata gugu da shure-shuren mutuwa. Sai da zakin ya daɗe yana shure-shure sannan ya ce gagarin ku nan. Nan fa tashi ya gagarin Lafaru. Dole ya ci gaba da zama a bakin wannan ƙoramar. Da wannan ƙaramar bishiya wacce kashe zakin da ita ya samu ya kakkarya rassanta, ya gyara karyar tasa, ya ɗaure kafar a jikin rassan da taimakon tsumma rigar jikinsa da ta yayyage. Sai da ya kwana 3 yana jinyar kafar tasa a bakin wannan kogi. Ya zama na cewa ba shi da abincin ci sai ɗanyen naman wannan zaki da ya kashe. Har ma zakin ya riɓe ya fara tsutsa, amma haka yake cin naman nasa don kada yunwa ta kashe shi. Kuma ba kyasto a wajen wacce zai kunna wuta ya gasa nama. Ruwan wannan kogi kuwa shine ya zama ruwan shansa. Al'amarin Lamlatu Sam da aljani Maraful da Wuskuwa, ko da suka ga rana ta faɗi dare yayi Lafari bai dawo ba, sai hankulansu suka tashi suka ayyana a ransu cewa ya mutu. Ko da kwana 3 suka shuɗe sai suka ƙara sallamawa. Abin da ya ƙara dugunzuma hankalinsu shine a wannan rana ce Rahila ta ci gaba da aman jini ba ƙaƙƙautawa. Gashi sun ɗiga mata wannan maganin bacci amma ta kasa yin baccin, sai numfashinta ne ke ci gaba da sarƙewa. Ko daga nan halin da Rahila ta shiga sai Maraful da Wuz ya fara kuka domin ya san cewa ƙarshen burinsa ya zo. Kwatsam ba zato ba tsammani sai suka ga mutum ya tunkaro su, yana dogara itace da hannunsa na dama, hannunsa na hagu kuwa na riƙe da wani ƙaton kan zaki. Ko da mutumin ya matso kusa sai suka shaida shi, ba wani ba ne face sarki Lafaru. Cikin tsananin farin ciki Ramlatu Sam ta miƙe zumbur ta ruga wajen Lafaru ta rungume shi tana cewa, ka zama mijina, na zama matarka. A daidai wannan lokaci ne suka ji Maraful da Wuz ya fashe da matsanancin kuka. A firgice suka juyo suka dube shi, sai suka ga ashe Rahila ce ta mutu akan hannayensa. Aiko sai su ma suka durƙushe ƙasa suka fashe da matsanancin kukan. Sai da Lafaru, Ramlatu Sam da aljani Maraful da Wuz suka shafe sa'a 5 suna kuka da baƙin ciki, sannan suka haka kabari suka binne Rahila. A sannan ne aljani Maraful da Wuz ya ɗago kai ya dubi sarki Lafaru da Ramlatu Sam a lokacin da hawaye ke zubowa kan kumatansa daki-daki ya ce, ya ko abokan tafiya, ku sani cewa lokacin rabuwata da ku yayi. Tabbas in ba dan ina da sauran alƙawari guda ɗaya ba, da yanzu take a gaban ku zan kashe kaina. Alƙawarin da ya rage min ku shine na koma ƙofar kogon Darul Sina domin na gani idan sauran abokan tafiyar ku na nan a raye. Alfarma ɗaya zan iya musu, na karanta waɗannan ɗalasumai na tsafi na buɗe ƙofar kogon. Lalle idan akwai wanda ya rai a cikinsu, a sannan ne zai iya fitowa, ni kuma sai na ɗauke shi na mai da shi ƙasarsa. Ko da jin wannan batu sai Lafaru da Ramlatu Sam suka ƙara kamuwa da tsananin tausayin aljani Maraful da Wuz. Ramlatu Sam ta dube shi ta ce, ya kai sarkin sadaukai na duniya, kai sani cewa har abada duniya ba za ta manta da kai ba, domin ka yi jarumtakar da babu wanda ya taɓa irinta. Kai ne ka fara shiga wajen da ya gagari kowa a duniya, kuma kai ne ka ɗauko na cikin fadan mahaifina, wajen da ya fi ko'ina ƙarfin tsaro a duniya. Bai kamata a ce gwarzon mayaƙi kamar ka ya yi mutuwar banza ba. Na sani cewa bayan ka je kogon Darul Sina babu abin da za ka sake face ka kashe kanka. Ina mai roƙonka alfarma guda ɗaya. Ina son a ranar da na haihu ka zo ka ga ‘'yata, ka ɗauke ta da hannayenka ka sa mata albarka, domin ina son a nan gaba ta alfahari da cewa sarkin sadaukan duniya ya ɗauke ta da hannayensa. To ma sauraron ma nan za mu sa aya a cikin wannan filin da muke karanto muku littafin nan Mazan Jiya na uku, wallafar Abdulaziz Sani Madakin Gini. A nan ne Muhammad Umar kai gama da na karanto nake muku sallama, ku huta lafiya.